An yi wani bawan Allah a ƙaramar hukumar Ungogo a Rimin Keɓe da ke mazaɓar Zango. Ba shi da burin da ya wuce ya samu dama ya tafi karatu ƙasashen waje. A zaɓen shekarar 2019 ya yi wa jam'iyyar PDP agent da kyakkyawan zaton idan Allah ya sa Abba Gida Gida ya ci gwamna, za a ba shi scholarship domin tafiya ƙasashen waje ƙaro karatu. Cikin hukuncin Allah, Abba bai zama gwamna a wannan shekarar ba, amma kuma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗauko shi da shi da sauran mutane 370 ya tura su ƙasashen waje ƙaro karatu. Wannan ya nuna mana cewa komai za ka yi, ka yi shi da gaske. Ya yi agent ba don a biya shi ba, sai don ya tafi karatu, kuma Allah ya cika masa burinsa. Wannan fa shine yadda al'ummar jihar Kano suke da yaƙini akan Kwankwasiyya. Sun yarda da cewa idan sun yi wahala, tabbas za a rama musu ta hanyar da ba sa tsammani, musamman a ilimance. Mu a Kwankwasiyya muna ba wa ilimi muhimmanci fiye da komai, saboda yadda da muka yi, idan ka ba wa al'umma ilimi, to ka ba ta dukkan abin da take buƙata. Idan ka hana ta ilimi kuwa, ka dakushe ta, ba za ta kuma tashi ba har abada.